Namiji ba kowa ba ne face mugu, azzalumi, macuci, ha'iri, mara imani, mara tausayi, wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai tasa.
Kai momi, ki tuna fa maza suna da rana.
Rana ta wauta ko ta bakin ciki?
Maza fa za su la'ance ki.
Sai mene? Akan nada za su dora. Ina ma Allah mata kawai ya halitta a wannan duniyan, bai halicci maza ba.
Wai duk akan me kike faɗin haka, mami?
Duk wani abin da kika ga ina faɗa, ina faɗa miki ne domin ki san rashin imanin namiji.
Ni kan zan so in ji me namiji ya miki hakika tsane shi.
Ba tsoro zan baki ba, amma ke ma ki kula da naki mijin.
Tarkon ƙauna.
Allah ya tsine wa gadon nan.
Me ya maka kuma?
Akan sa ba ake cin amana ta, ai dole in tsine wa gadon nan.
Yanzu ba gashi kai ma za ka rama ba?
Eh, kun fa haka ne.
Tarkon ƙauna. Tabbas ya ɗana tarkonsa, tabbas ya ɗana kuma linzaminsa, amma sai dai kashi ya ɗebo ruwan dafa kansa. Babu dalili, babu ɗan mafara. Shin me yake faruwa? Tana fita daga gidan ko kuma a'a ana caramta ne da su? Tarkon ƙauna.
Wike idan na baki damar, me zaki?
Hannatu, ni kike jifa da irin wa'innan mugayen kalaman haka?
Babu wani wanda ya isa ya datse igiyar da ke tsakanina da ke sai ni.
Wannan asibitin fa ba asibiti na ba ne.
Ba haka ba ne Lukuma.
Hasina, gawa ta kawai zaki zo ki tarar.
Idan akwai abin da ya fi kisa a aikace, to wallahi zan yi.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatacin shirin mai suna Tarkon Ƙauna.
Da ka san ko wane ne shi, da ba kai wannan fatan ba.
Amma wane ne shi kuma me yasa kika faɗa haka?
Hasina ta san zaka iya yi mata komai idan ta yi maka laifi?
Mutum ya yi aure a basa ya huta, ku dinga zuwa gidan kawai.
Daga yau ba ni ba ke ba, kuma zan ƙara zuwa inda kike ba.
Yalla bai kula.
Tarkon Ƙauna. Labari da tsarawa Saifullahu Saif, ɗaukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Abdulaziz Ɗansuman, ba da umarni Ali Gumzak Sak. Tarkon Ƙauna.
Mazan ne 'yan daba?
Ƙwarai kuwa.
To amma me yasa kika ce maza 'yan daba ne?
Maganin ta ɗaya ne kuma ina da shi.
Tun da haka ne burinka, idan ta mutu sai ka zo ka binne ta.
Garin yaya wannan fayil ɗin ya taru da bashi haka?
Ina jin yanzu ma ya mutu.
Tarkon Ƙauna.
Umma, ina jin a raina Muhammad zai iya kashe.
Dan daba ne?
Ba ɗan daba ba ne, amma ya fi haka.
Munafuka. Annamimiya. Ashe daman amana da yake ci? To wallahi, wallahi yau ɗin nan sai na kashe ki.
Tarkon Ƙauna.
Kaga, kawai ka karɓi ₦10,000 nan kai haƙuri da ita. Saboda na ga babur ɗin nan naka yana ja a kasuwa, shi yasa kawai zan iya baka 10,000 nan.
10,000? Haba dan Allah, kuɗin ka tausaya mutane dan Allah. Wallahi in ka haka ni ka ragargaza na ai.
Kawai dai mafita ce, na ga wannan babur ɗin yana ja a kasuwa ne, kawai zan iya baka hakan.
To ai ka san matsala ce za ta sa in sai da babur ɗin nan. Wallahi alƙawari na riga ne Buntalo, ba zan iya karyawa ba.
Kaga, kawai in ba za a yi harkan nan ba, ni kawai zan tafiya ta kawai.
Kun ga mutum yana cikin matsala kawai sai ku rinƙa mutane siyan wulaƙanci.
Za a yi harkan nan?
Kawai.
Eh?
Shikenan kawai a hakan.
Ma magana ni mafita ta nake dubawa, ba wai wani abu ba.
Dan Allah ko 1,000 ka ƙara mu.
Ni ko sisi ba zan iya ƙara ma ba. Irga ka gani.
Sun cika?
Irga ka gani mana.
Ko 1,000 ba ƙara mu?
Ko sisi ba zan ƙara ma ba. Kawai
500.
Magana kake, ka duba. Na gode fa. Kai, na ci banza.
Haba, wani irin kira ne haka nan ne? Haba, gani gashi kuma ke ta alamin kira?
Ban gane ba wannan kwalliyar kuma fa. Ni fa ban gane miki ba, kwanan nan kwalliya kike sosai.
So nawa zan gaya miki, kin zauna kina ruwan ido, kowa ya zo ki ce ba kya so. To ni aure na ma zan yi.
Aure?
Aure.
A ina? Waye zai aure ki?
Za ku ki ga wanda zai aure ni.
Waye shi?
Za ki gan shi.
Eh lallai hakan zai iya faruwa. Ina da labari aikin fara neman samari na. Idan sun zo idan bana nan ke ke fita ko?
Jikokin nawa zan aura? Jikokin nawa?
Kwarai kuwa ina da hujja. Dan yanzu na haɗu da Baba Gali ya ce kullum sai ya kawo min saƙo kina dannewa ba kya bani. Oh, dama kuɗin da nake gani a gidan nan duka nawa ne? Har nake cewa ara min ba a ara min.
Ke Buntalo, ba na son shari. Baba Gali ai ya jika da ke, me zai da ke? Amma kwa dai kin yi asara son kuɗinki da kika gan shi kika ce kina son sa.
Kwarai kuwa ina da hujja. Gata. Kin gansu. Don kuwa yanzu nan muka haɗu da shi ya danƙa min wa'annan har ya ce yana sona.
Ke Binta, ba na son sharri.
Salamu alaikum.
Sharri zan miki?
Salamu alaikum.
Kin ga insha Allahu shi ne ma ya
Dama abin da ya sa ka gan mu tare da Buntalo, wata mujadala muke warwarewa.
To, wace irin mujadala?
Ta zo ta gaya min cewa ita kake so har kana ba ta kuɗi.
Allah sarki kaka. Haka abin yake, ai ni ban ɓoye komai ba. Bintalo? Shi isa dama ai ban ɓoye miki komai ba. Duk lokacin da kika ga na kawo kuɗi, to ina nufin magana ce akan Bintalo domin a fara shirye-shiryen biki.
Yau na ji wata magana. Yanzu sharrin mazan da ake faɗa ya zo kaina kenan. Ka manta lokacin da kake zuwa in maka kwalliya in fito muna hira da kai.
A'a. Kin ga yanzu kenan kuɗina suna da yawa a hannunki kaka. Za mu shiga lissafi. Kaga za ka iya tafiya. Sai ka dawo wani lokacin, kaga ai bai kamata mu yi zance gaban kakata ba ko? Ba a zo da wani abun ba?
A Bintalo, ai sai abin da kika ce. Ni daman kuɗi ne na ware su, sai abin da kika ce shi za a yi da su. Ke buƙata.
To a yi ƙoƙari a zo min da wani abun wani lokaci.
To shi kenan.
Ah, babban matsala.
Yauwa kaka, batun lissafin kuɗi na. Ba fa zai yi ba fa. Kuɗi fa kullum ashe sai ya kawo kuɗi bana nan sai ki mu tafi kaka.
Ah, ban gane ba. To mu je mu je mu je mu yi a ciki ba a titi ba.
Amma gaskiya kai ɓarawo ne. In ba ɓarawo ba ne kai za ka can babur ɗin 17,000? Kwata kwata yaushe muka kakara da kai cikin satin nan ne fa.
Jimana dalla malam, kada ka ƙara ce mun ɓarawo. Kasuwa ce ai.
A'a, ai tambayar ka ne sai ka ce mun kai ba ɓarawo ba ne ba. Amma gaskiya ka daina irin wannan mugun tayin.
Kaga Saminu, kai ka ce mun in zo a yi harkan nan. Kaga kawai ka biya ni kuɗin NAPEP ɗina in koma kasuwa.
A to shikenan. Tsaya kawai mi magana ta gaskiya kawai. Mi ka tsaya ka siya gaskiya.
To ai baka shirya ba, bayan kai ka ce mun na zo ko nawa ne a siya ka matsu.
To kuma shikenan na ce ma na matsu sai ka mun siyan hawan kawara kawai kai mun haba da Allah kawai ka siya abun nan.
Kaga zan baka 20,000.
Haba 20,000 fa. Haba 20,000.
Kai malam, ina ne ka shiga ina yi ta kiran ka kaki ka ɗaga min waya?
Haba, ya za a yi ki kira ni ki daga saboda ke fa ne sai wayan nan ma.
Me kuma ya haɗa ka da wannan mai siyan kayan satan garin nan?
Eh?
Eh, me kuke faɗa? Ka sayar masa 20,000?
Baffa kana ji ba? Ka je in na kunna data zan ma transfer ɗin kuɗin mashin ɗin. Eh, eh abin nan.
Me yake faruwa?
Allah ya kyauta mace ta hana ka sayar da kayan da ka mallaka. Tur.
Me yake faruwa?
Wato kina ji Bintalo? Dama shiru kawai ne miki.
Ni fa sai ka mun bayani. Me yasa ba ka ɗaga waya?
Kai.
Kaga idan ka saida mai babur ɗin sai na lissafa ka a cikin ɓarayin garin nan kenan.
Wato baby.
Dama ni kwanan nan kaina ya ƙulle can ina tunanin ina ne kake samun kuɗin nan.
Wato baby shiru kawai ne miki. Kin san dama an ce wanda ya san kimarsa to shiru kawai yake zaɓa.
Ban fahimce ka ba.
Wanda ya san kimarsa shiru kawai yake zaɓa. Ba ta yi ta musu yana ta ana ta bai da magana ba. Wato dama ko maman mu ce ta ce ya kamata ƙanina a canza masa babur ɗin tun mota na siya. To shine fa na kira shi sabon babura yake siya ai na kira shi.
A haba, mota zaka siya?
Eh, ayi kakara sai a kawo sabon babur ɗin.
Eh wallahi, wallahi ka gani na gaji da hawa wannan babur na wallahi.
To
Bintalo.
Baba ka da rana baba.
Yawa sannu. To dama ina ta son in miki wani bayani. Ya kamata Bintalo ki gane, ki fita daga harkar samarin shahon nan domin ya zama tsakaninki da su tazarar da nisa. Ina fatan kin gane ni.
Baba Gali, kai kuma ni fa har yanzu na kasa gane wani ƙuduri ne da kai a kaina.
Au, baki san ƙudirina a kanki ba? A to amma tunda na ga yanzu kina kan wani uzuri, kar ki damu. A Bintalo, bari in miki wani ɗan bayani. Kin ga, to wannan kaɗan ne zan fara yi miki kyautarsu domin in fitar da ke daga tarkon samarin shahon nan.
Duka?
Duk.
Gaskiya wallahi na gode. Ban san da wace kalma zan misalta maka irin godiyar da nake.
Kuma bayan haka, Bintalo, ki koma gida ki tambayi kakarki irin tagomashin da na ringa bata domin kawai ta ajiye miki.
Allah!
Mun gode sosai.
Kun gode. To ina fatan za a yi koyi da abin da samarin zamani suke yi. 'Yan bana bakwai. In ka canza motar ka kira ni.
Sani ɗan samari. Ɗan samari, me yake damunka? Haƙiƙa kana cikin damuwa, na tabbata wannan damuwar taka muhimmiya ce. Domin a yanzu Babu wanda zai jefa saurayi a wannan damuwar da ka shiga. Ko da mutuwar makusanta, uwa ko uba, ba sa saka samarin yanzu ɗimauta irin yadda na ganka yanzu.
To me kake tsammani zai sani damuwa?
Soyayya ita ce take tada hankalin masu son zuciya irin ka.
Kai? To me yasa kake aibata ni bayan ka san abin da ke damuna?
Ka yi haƙuri dai, amma dai ka san gaskiya na faɗa ma ko?
Kaga ni koma menene ka taimake ni in da masoyiyata.
To, babu mamakin hakan zai yiwu, amma fa ni na daɗe da dawowa daga rakiyar soyayya. Domin aba ce mara tabbas, tana ruguza mutum ta ci masa lokaci. A baya na sha wahala akan soyayya, shi yasa da na warke daga jinyarta na ƙaurace mata, na san lalle aba ce wadda za ta iya kai mutum halaka. Don haka yanzu na mai da hankali na kan neman kuɗi na, kuma na zama harshaƙin mai kuɗi. Nake bin lunguna da saƙuna na ƙauyuka domin in ga matasa wanda ba su da aikin yi ina taimaka musu.
To yanzu ni wani irin taimako kake ganin za ka yi min?
To, tunda kai ka dage sai ka dawo da masoyiyarka, akwai yiwuwar nasara, domin na san kai kasa ka aka yi, kuma ni na san akan kuɗi ne aka kasa ka.
To amma ya aka yi kai ka sani?
Dole in sani, saboda na san ina tare da irinku, kuma na san son kuɗi shine halin akasarin matan yanzu. Don haka za ka ci moriyar wannan taimako nawa ta hanyar siyan babur ɗinka kuɗi mai tsoka.
To nawa ba ka siya?
Zan baka 100,000.
100,000?
Ƙwarai kuwa, 100,000.
100,000?
Insha Allahu. Ka kunna shi da kanka ka bani domin ɗano ɗan yi testing in ji yaya yake.
A'a, gaskiya ba zan iya baka babur ina bayan ban san ka ba.
Ok. Ka manta da cinikin nan, baka da rabo, in ma kana da shi kaɗan ne daga cikin rabon da kake da shi. Bari in baka 30,000 ka rage matsalolin da yake damunka.
A'a, to kaga. Ka riƙe 30 ɗin, ni ka haɗa min 130,000 kenan da cinikin babur ɗin.
In haɗa ma 130,000 har da kuɗin babur ɗin.
Eh, har kuɗin babur ɗin ba da 30 ɗin da za ka bani kyauta.
Ok.
To bari in kunna ma.
Bani babur ɗin.
Yawwa, eh, ɗano shi ka ji.
To, a koda yaushe mu masu taimako ku ci gaba da sa mu da addu'a, Allah ya ci gaba da dafa mana.
Eh. Amin, amin.
Yauwa.
Kaga da yake darakta ne ɗan iska.
Eh, sai da ya yi maka abin da ya kamata ba.
To ya ka ji shi?
To, gaskiya mashin dai ka gaskiya mashin ɗinka ya kwana biyu ya ja, amma zan ƙara ma kuɗi. Amma nan zan mai da shi kamfani a narka shi.
Narka shi ma za a yi.
Wallahi zan je a narka shi, amma ka san yanayin kilo. Dole zan ƙara zagayowa domin in ji nauyinsa, in ji nawa kilo nawa zai yi.
Eh. A ni koma me za ku yi ba narka ba, inda za ka ban kuɗin shi kenan.
Eh, a'a, kar ka damu kuɗi, kuma ka sa a ranka a kullum mu da muke zagaye muna taimako.
To. Eh.
Ubangiji Allah ya ci gaba da ɗora mu akan daidai.
Amin, amin.
Eh, Allah ya sa mu ci gaba da cin albarkar Annabi Muhammadu a kodayaushe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah bari in ɗan ƙara zagayowa
Amin, Allah ba ku sa'a. To.
in ji nauyinsa saboda in san yaya zai yi a kilo.
Sai ka sake zagayowa kenan.
Yauwa, eh. Kai.
To sai ka dawo?
Kwana lafiya, ka tashi lafiya, hutawanka da alheri zaki. Amin magajin sarki, amin magajin sarki, amin a gaishe ku. Malam, ina zuwa?
A baƙo ne ni, wato an ainihin aiko ni ne gurin magaji.
To daga ina?
Na fito ne daga Bahar Alhuda, can wajen tsibirin Bahal.
Kai, waye ne zo ku hana shi wucewa? Ba kwa ganin babban bako ne? Malam, bismillah.
Afuwan mai nasara. Baƙo barka da zuwa.
Wato ainihin mutanenmu suna yawo guri-guri, ƙasa-ƙasa a cikin duniya. Duk suna ganin wato ainihin abubuwan da suke faruwa. Allah cikin ikon shi, a cikin mutanenmu akwai wani mutum guda da ya taho wannan yanki a shekarun baya da suka wuce. Wato a ɗan yi haƙuri da abin da zan faɗa idan magana na ya ɗainin wato tsauri.
A ba matsala, bismillah.
Yauwa. Wato shi mahaifinka wato mai gari yana da rauni saboda ba shi da wani ƙwaƙƙwaran shiri a tattare da shi, kuma baya son ci gaban kanshi saboda ya fi so ya tsaya a matsayin shi na mai gari, baya so ya ainihin matsa zuwa mataki na gaba, wato ya zama ainihin sarki mai daraja na ɗaya.
Eh, a gaskiya haka ne, domin shi mai gari a kullum so yake tabbata a matsayinsa na mai gari.
Allahu akbar. Wato ainihin makasudin zuwa na wannan guri, na zo ne musamman domin in taimaka maka. Akwai wani shiri da za a yi maka, za mu tashi da ni da kai za mu tafi ɗan nan gaba kaɗan. Akwai wani tsibiri da za mu je wannan guri, wato a yi maka wani ainihin shiri wanda nan ba da jimawa ba cikin ikon Ubangiji kana iya karɓan sarauta. To da zaran ka karɓi sarauta, wato duk abin da kake da buƙata shi za a gudanar a wannan yanki naku gaba ɗaya. Idan dai Allah ya sa ka ga wato ainihin shi gwamna ko kuma shugaban ƙaramar hukuma, kai ko da shugaban ƙasa ne Allah ya haɗa ka da shi, to duk abin da ka umarce shi ya yi dole shi zai yi, ko yana so ko da baya so.
To, alhamdulillah. Dama na jima ina jiran wannan rana.
Na'am.
Yanzu ina sauran mutanen naka suke, algafarta malam?
Wato ainihin wannan guri da za mu je ba wani tafiya ba ne mai ainihin nisa sosai, amma kai yanayin yadda zaka ga tafiyan, za mu yi tafiya ne a cikin daƙiƙa kaɗan, amma a zahiri tafiya ce wato ta ainihin kwana 2 jirgi yake yi a sama a sararin samaniya. To shine za mu yi shi a cikin lokaci kaɗan cikin ikon Ubangiji Allah ya hore mana wannan baiwa.
To, alhamdulillah.
Na'am, sai dai wato su waɗannan mutane naka ba za yiwu mu tafi wannan guri da su ba, saboda guri ne da babu wanda zai taka wannan guri sai dai ɗan sarki ko kuma wato ainihin wani babban malami ire-irenmu.
To, bismillah.
To, bismillah.
Kai, ku jira mu, za mu je nan mu dawo. Baƙona ne, yanzu za mu dawo ba da jimawa ba.
Ranka ya daɗe, an ce kar mu ɗauki idon mu a kanka.
Kai, ni za ka yi wa rashin kunya? Ina faɗa kana faɗa? Garin nan fa nawa ne. Umarni na za ku ji ba ni mai gari ba. Domin mai garin ma nan gaba kaɗan ni zan maye gurbinsa. Zo mu tafi. Nan kamar kwanar Galadima na bayan gari.
Eh to haka zaka gani a idonka. Amma a zahiri tazarar da ke nan da bayan duniya, bangon duniya, bai fi ba shi da tsayi. Ina kayana?
Kai nan gabas, ƙarƙashin kwarin kunya, akwai wata tsamiya, ka tona haƙa ɗaya tun kai na wajen. Na gode fa.
Abokina, ka kasa tsaye, ka kasa zaune.
Habu, wannan wace irin jarrabawa ce? Kaga babu talo, babu babur, wani tsinannen ɗan damfara ne ya zo ya dare ni kai.
Abin da nake so da kai, ka daina tsinewa duk wani wanda yake wani aikata wani abu mara kyau, saboda sai ya zo ya kuntuka maka abin da ya fi wannan. Eh, yanzu haƙuri za ka yi wannan abin idan rabonka ne, idan kuma guminka ne, Allah ya bayyana maka shi.
Habu, dan Allah wannan wace irin addu'a ce kake yi? In ba gumiya ba ne ba, gumin uban waye? Na fa lura ma mun na fa kake da musibar ta same ni fa.
Kuma har da zagi? To ai dan na ce in guminka ne Allah ya bayyana shi, sai ya zama rikici, sai ya zama tashin hankali.
Gaskiya ne. Sai yanzu na gane ka. Wallahi da bakin ciki kake da babur ɗin da na samu. Shikenan, na gode. Allah isa wallahi.
To Allah isa kuma a to sai dai ta bi ka wallahi, dan ni ba ni na damfare ka ba, kuma Allah isa ba abin da za ta yi mun. Ba kuma ni na koya maka abin da kake yi ba ka har ka samu kuɗin ba.
‘Yan mata, ni nake kiranki.
To ba za ka iya fitowa ba, ni zan zo in same ka? Ca nake ba za ka fito ba ai.
Amma na ji daɗin ganin ki, kuma na daɗe ina neman mace kalar macen da nake so a raina zan aura.
Allah ko?
Allah ya nuna minki.
Allah ko?
Amma me sunan matar tawa insha Allah?
Dama na san daga ganin ka za ka yi garaji. Ka kwantar da hankalinka, sunana ai ba wani abu ba ne. Nan zuwa gaba za ka sani.
Binta, gaskiya bai kamata ki sake faɗa tarkon irin waɗannan yaran. Hasali ma, mafiya yawan rashin albarka aure tana ɗauko asali ne daga farkon manema auren. Saboda haka Binta, ki wuce, ki tafi gida, ina zuwa.
Wannan waye wannan, ko babanki ne?
Kawu, gaskiya ni ka daina min irin wannan abun.
Ni ne kawun naki?
Kaga wannan fa shine yanzu na 12 da yake zuwa wurina neman aure, amma duk ka tarwatsa min duk plans ɗina. Sai ka ce kai zaka aure ni?
To dama wane ne zai aure ki idan ba ni ɗin ba?
Aure? To, a'udhu billahi, sai ka ce a garin Maguzawa?
Kaga dan Allah, shirme ne kawai, kuma ka san wannan abin nan da ke damuwan tsofaffi idan sun fara tsufa ya dan fara cin kai.
Kawu, ka yi haƙuri kawu. Ni mutum ne na gari wanda na zo kuma in Allah ya yarda.
Aure.
Zan
Wallahi dama na daɗe ina neman mai kumari.
Ai ni kaina na daɗe ina neman kalar ki kuma Allah ya haɗa.
Wallahi. Allah.
To ko za mu yau eh to shi kenan, mu je.
Mu tafi ko?
Mu je. A'a, zagaya ta can. Eh, ta can zaki zagaya. Haƙuri kawo. Zan ba ta saƙo ta kawo ma. Ba ƙaramin canji, amma zan ba ta saƙo kawo ta kawo.
Ai yana son saƙo irin haka, ka gane? Ai wallahi kawu yana buƙatar saƙonni.
Mun zo, kada in faɗo, kada in faɗo.
Ya haƙuri Alhaji. Sannan Alhaji.
Yawwa.
Sannan Alhaji.
To ga shi ma a ƙofar gida. Na turo yara wajenka bila adadin ka bani kuɗina, amma ba a samun ka. To ga shi na zo da kaina, ka bani kuɗina.
Alhaji Audu, kuɗinka ina sane da su. Ka yi haƙuri, waɗansu abubuwa ne suka sha min gaba, nake so idan na kawar da su zan zo har gida in kawo maka kuɗinka.
Wane uzuri? Kwana nawa muka yi ya ƙare har da kwana 6. Ka bani kuɗina kawai, in ba haka ba zan maka wankin babban bargo yanzu.
Alhaji Audu, kada ido ya rufe, na ga kamar da akwai alkunya tsakanin ni da kai. Sirikina ne fa kai, ‘yata tana gidanka ba.
Siriki? Kai wa ya gaya maka cewa a maganar kuɗi ina wani surukuntaka ko alkunya? Daga jinya fa na taso na zo gidanka, maganar kuɗina. Babu wannan maganar, ka bani kuɗina. Kuma bari in gaya maka, da ina duba alaƙa a kan kuɗi, da ba zan yi arziki ba, ba zan kawo ma yanzu ba.
Subhanallah, subhanallah. Alhaji Audu, yanzu ko dan darajar ‘yata da take a cikin gidanka ba zai sa kai mun alkunya ka ɗaga mun ƙafa ba?
Wace alkunya? Kai ba dan ma na kai zuciya nesa ba. Wannan fitinannen 'yar taka abubuwan da take ai da na sa sun matso da kai na kamfata maka mari. Ƙwarai? Bari ma ka ji, zan ɗauki matakin da dole sai ka biya. Ɗan sanda zan je in haɗa ka da shi ko kuma mu je wajen alƙali tare da kai.
To ka yi haƙuri.
Ku mai da ni gida.
Tashi babur mu.
Kai kuma ni zan dawo da kaina, ba zan turo ba. In baka bani ba. Ku yi a hankali, je ka a hankali da Allah.
Je ka a hankali.
Ma da ki dokare. Galadima. Yanzu abin da ku mun kenan. Duk zaman da muka yi da
Ka daɗe kai karko sarki. Gaskiya ne.
Amma a ce Yarima ya bata hannunku. Kuma har ku zo ku gaya mu. Ai bai kamata ma ku zo ku faɗa mu ba. In ban ga Yarima ba kuma ba zan gan ku ba. Gaba ɗaya ku ban ga amfanin ku ba. Bari tabbata muku. Ya kamata yanzu tun da bakin ku da hankalinku za a yi muku magana ku ansa. To ku gaya mini inda Yarima yake. Kowa ya karɓi Yarima, ku gaya mun shi kowa ne ne.
Duk ina kuka aje yaron nan mutoci shi.
Wallahi za ta kai gare da ba an muku magana ma ba ku ji ba balle ku ansa din. Zan sa kun san da zan tura ku.
Munafukan banza, munafukan wani.
Abin nan ba zan idan na bar ku Allah shage ke. To bari ga ku ne. Aikin banza, aikin wofi. Alo? Ye? Yarima na hannunku?
Kuɗi za ka ba mu naira miliyan 100 idan har ya kai haka a wajenka.
Yanzu kuna ina?
Idan kimar ɗanka ba ta kai miliyan 100 ba, sai ka sanar da ni da wuri domin na gaya maka wurin da za ka ɗauki gawarsa.
A a a, kako illanta mani yaro. Wannan yaro da gwani shi ke guda ɗaya tak wanda Allah ya bani. Ko menene zan baku?
Rabin garin nan ne za a ba su.
Ya isa da shi kenan, shi kenan zan samu da zakawo. Na san zan baku. A'a, maimakin in yi a ɓoye ku gaya mini me kuke so. Ina? Ba zai yiwu ba. Ina nake da wannan? Bakin abin da na taramani wani babanmu ya bari da nawa da abin da samu da gonakin da muke da su ko na sai gaba ɗaya abin nan ba zan samu ba. Na samu miliyan 100. La sarki magaji.
Allah ya baka haƙuri.
La sarki magaji. Wannan kuɗi na zan same shi.
Ranka ya daɗe. A gaya ciyama sai ya rubuta sai a miƙa gwamna.
Ka tallaka fito. Chairman na ina? Dalar to chairman din ne yana ina yanzu? Yanzu duk wani magana sai an sa hannu, sai ya je ya cike, sai ya ba PMB, sai ya ba wane ai abu sun ce gobe gobe zuwa gobe sun bani kwana ɗaya suka bayar.
Subhanallah.
Magaji babu shi. Wallahi wallahi wallahi. Magaji babu shi kenan. Magaji babu shi. Yo Allah. Ba magaji.
Allah sirri sa ranka ya daɗe.
Idan magaji ya ke billahi. Ba magaji wallahi babu shi. Babu shi.
Allah huci
Za su kashe mana magaji. Ba da wani ɗa ba jika. Wannan kujerar ta zama fafaran da kenan.
Billahi lazi yau ta ɓaci. Ƙur'ani sarki. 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 Sarki.
You are under arrest. Kana motsa zan buɗe maka da wannan bindigar yanzu.
La ilaha illallah. Eh sarki.
Dama na san haka za ta faru. Ai tun da aka sace kuttu, to na san komai na iya faruwa. Ƙaryar mu ta ƙare, amma dai duk bala'i ni akwai mafita.
Sarki mu fita tare. La ilaha illallah. Ina. Bismillah labai. Na. Amma hatin da ina riƙe shi.
Kwashe gawansa, kwashe gawansa.
Billahi.
Kare kare mace, kare mace.
Ne ma yana
Kwashe zai billahi. Ina dafa zai mace shi ma mu je mu je mu je.
Wallahi na kai. Kai ya dafa ka sai billahi na kai. Sarki. Billahi na kai.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Lami Beauty, wallahi har kin tsorata ni.
Baki samu labari ba ne?
Labarin me ke fa kin cika shegen gulma.
Yanzu na ga mijinki an kama shi har da onka a hannun shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya musu?
Ko dai yana da abokan gaba ne. Subhanallah, Bintalo!
Inna lillahi.
Subhanallah, me ya same?
Cikina, cikina ke min ciwo.
Ko dai
Sarkin barayi, ka tara kuɗi kana da mata. Kamar da na ƙasa can sama, kamar da na sama can ƙasa, ka shanya furar ka ka gama. In na fita babu mai hana ni, ba wanda zai yi magana. Ga sarki, sarkin barayi, komai riba. Ka idan ya yi tozali da mai kyau da kyalkyale. Shi san bai da lokaci, baya bata lokaci. Sarki, sarkin gida ba sarkin hanya. Ni dai mai san ta bani sai ya shirya, dan ni ban gane yara ko kan hanya. Ni dai ban gane babu sai na karɓa, gansa a jibge dukiya ta falsa ba. Ga sarki, sarkin barayi, komai riba. Ka idan ya yi tozali da mai kyau da kyalkyale. Shi san bai da lokaci, baya bata lokaci. Sarki, sarkin gida ba sarkin hanya. Mata, matan garin mu, kun shaida adona. In za a ba ku zaɓi, ni ne a ganina. In kun ƙi ni za ku so ni ko dan rawanina. Idan kin ƙi a yau, a gobe kya kawo tsaba. Ga sarki, sarkin barayi, komai riba. Ka idan ya yi tozali da mai kyau da kyalkyale. Shi san bai da lokaci, baya fata